أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da saduwa a wannan lokaci wanda mun shirya zama ne takaitacce a cikin wato wani batu da aka nabbahar da ni cewa yana da kyau mu yi ƙarin bayani a kansa. Kwana 3 zuwa 4 mun yi wani zama da Imam Dr. Awwal As-Sudani, takaitacce da sunan Maulidin Maulana Sheikh Ahmad Tijani, wanda an gabatar da abubuwa da yawan gaske, daga ciki har da tsokaci akan abin da ya shafi cewa ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta malamai, kuma ɗariƙar Tijjaniya Maulanmu Shehu Tijjani ya gina ta ne akan Alƙur'ani da kuma sunna ta manzan Allah. A duk abin da ya saba wa shari'ar musulunci, ɗariƙar Tijjaniya ba ta tare da shi. Wannan dalilin ne har yasa aka yi tsokaci sosai akan littafin babban waliyin Allah, jagora cikin ɗariƙar Tijjaniya, Maulana Sheikh Aliyu Harazimi Burada, Allah ya ƙara masa yadda. To daga baya sai ya zama kamar yadda aka nusar da ni, da yawa wasu sun kasa fahimtar menene ma sababin yin maganar, sai zama kowa ya fahimce ta da gwargwadon tunaninsa. Mun san cewa haka ɗabi'a ta rayuwa take, ba kowa ne yake iya riskar magana daga farkonta zuwa ƙarshenta ba. To lalle maganan nuska ta Jawahirul Ma'ani da aka yi magana ce da farko da ta shafi jan hankali, saboda muna cikin wani zamani da mutane suke zuwa kawai suke ɗebowa maganganu na ƙarya sai a jingina wa Shehu Tijjani. To sai muke so mu haskaka wa duniya cewa yunƙurin tsabtace maganganu da tace su da ƙoƙarin samun ingantattun maganganu wanda Shehu Tijjani ya faɗa, wannan aikin ba yau aka fara ba. Aiki ne wanda tun zamanin Maulanmu Shehu Tijjani almajiransa suna bin diddigin riko da maganar da suka tabbatar da mai inganci ce daga gare shi. To a nan har muka zo maganar a mawallafin littafin Jawahirul Ma'ani, Maulana Sheikh Aliyu Harazimi Burada, wanda muka nuna yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ƙoƙarin tantance maganganun Shehu Tijjani da ƙoƙarin ganin duk abin da za su jingina wa Shehu sai ya zama mai inganci ne. To a nan shine sai muka shigo da maganar shi, duk abin da yake cikin Jawahirul Ma'ani ya inganta daga Shehu Tijjani. To ba mun kawo maganar a Sheikh Ibrahim Rayyahi, wanda yake nuna cewa sun tattauna da shi mawallafin littafin, wato Sheikh Aliyu Harazimi Burada, wanda a nan ya yi mai bayani har ya nuna cewa akwai maganganun da ya ji ne daga wasu almajiran Shehu Tijjani. To shi Sheikh Ibrahim Rayyahi bai samu yin ta'aliki akan Jawahirul Ma'ani ba har zuwa lokacin wafatinsa. To amma dai ya nuna cewa duk wanda zai karanta wani littafi wanda za a ce ga magana daga Shehu Tijjani, to lallai ya yi ƙoƙari ya auna littafin nan da abin da shi Shehu Tijjani ya faɗa cewa iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar' fama wafaqa fatamassaku bihi wa ma khalafa fatruku. Wato idan an ce Shehu Tijjani ya faɗi magana, a auna maganarsa da ma'auni na shari'a. Abin da ya dace da shari'a to lallai sai a yi riko da shi, abin da ya saba wa shari'a shi kuma lallai wannan sai a rabu da shi. Wanda ina cewa wannan maganar da Shehu Tijjani ya faɗa ta barrantar da shi daga dukkan wani abu da za a ce ya saba wa shari'a an jingina masa shi, tunda ya ce ka auna. Kuma a nan har na yi magana cewa auna wannan aikin malamai ne, ba kowane jahili ne kawai zai ɗau maganar Shehu Tijjani ya ce ai shi ya gama aunawa ya ga wannan maganar bata inganta ba. To lalle magana ce wannan wanda take buƙatar a malamai ne za su yi wannan aiki ɗin, kuma malaman waɗanda suka amsa sunan malanta.
A nan muke nuna cewa Jawahirul Ma'ani, kamar ɗabi'ar kowane littafi, ya zamanto yana da nuska daban-daban, wanda har na muka yi ishara da maganar Shehu Ibrahim. Ba wai ni ne na gano abin ba nake bayani akan a wannan lokacin, a'a, Maulana Shehu Ibrahim ya fara faɗa. Shi kuma Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗi wannan magana ne a cikin littafin Attibiyan. Matsalan mutane da yawa ba karatu suke ba a yanzu. Littafin Attibiyan har da yaren Hausa an fassara. Malam Sale Kaura, Allah ya saka mata da alkhairi, ya yi ƙoƙarin fassara littafin zuwa yaren Hausa. To a ciki ne Shehu Ibrahim ya yi wannan maganar, yana cewa yana da nuska mai inganci ta Jawahirul Ma'ani, wanda idan ya auna ta da nusak da suke hannun mutane, yana ganin cewa lalle akwai kurakurai a cikin nuska da take hannun mutane. To wannan maganar akwai abu guda biyu a cikinta. Na ɗaya, cewa Shehu Ibrahim yana da annuskatul asaliya, wannan yana condemning Jawahirul Ma'ani cewa littafin gaba ɗayansa ba gaskiya ba ne. Ito in jahili ya faɗi wannan ba zan yi mamaki ba, in jahili ya faɗa. Amma idan malami ne ya faɗa, to zai zama shine abun ban al'ajabi, cewa malami bai san fannin da ake kira da fannin tahqiqun nusus ba. Fanni na tahqiqun nusus, fannin tahqiqun nusus fanni ne sananne wanda a yanzu a wannan zamanin ba ma batun wallafe-wallafe ba, a'a, akwai manya-manyan professors a wannan fagen, akwai manyan daktoci a wannan fagen. Fage ne na ilimi sananne cewa ana tahqiqin littattafai, ana taƙiƙin nassoshin da ake jingina wa mawallafa. Wanda wannan mubadarar, idan misali kace ai suna kwankwanton ita kanta Jawahirul Ma'ani din ma, yanzu suna so su gyara ta, to ai idan aka yi wannan magana za mu iya cewa Alƙur'ani aka farawa. Sayyidina Usman ne fara tahqiqi na Alƙur'ani, wanda a zamaninsa wannan zai zo da alƙur'aninsa, wannan ma ya zo da alƙur'aninsa, aka dinga samun saɓani, kowa yana ƙira'a yadda ya ga dama. Sai ya ce a'a, ku zo mu zauna a kawo mana nuska ta Alƙur'ani wanda take wajen Sayyida Hafsa, a fito da ita, mu ɗauke ta abin da ake ce kaman annuskatul asaliya, annuskatul nuskatul um, wanda duk wanda ya san ilimi na tahqiqi ya sun san wannan mustalahat. Aka ɗauke ta a matsayin nuskatul um, aka kawo sauran nusak, aka auna su da wannan, har aka isa zuwa ga haƙiƙanin Alƙur'ani wanda take nuska mai inganci. Shine zamu ga ƙur'anin da yake hannunmu ana cewa bir rasmil Usmani, wato da rubutu da aka yi a zamanin Sayyidina Usman, saboda shine rubutun da aka yi ta haƙiƙi aka tabbatar da nuska ta Alƙur'ani mai inganci. To abin da aka yi wa Alƙur'ani, dan ana maganansa akan Jawahirul Ma'ani, wannan sai ya zama abin mamaki. Ai babu wani littafi wanda yake na magabata, har waɗanda suka zo a bayan Shehu Ali Harazim. Yanzu misali zan yi misali, Malam Dr. Nazifi, Dr. Nazifi Bichi, sanannen matashin malami daga cikin malamai na ɗariƙar Tijjaniya, ya yi doktorin nasa ne, PhD nasa, akan tahqiqin diwani na Maulana Shehu Ibrahim. Diwanin Shehu Ibrahim, wanda ga mahaddatan diwani a wurare da yawan gaske, amma har yanzu ana bincike akan isa zuwa ga nuska mai wato wanda take mafi inganci, wanda ita ce hakikanin abin da Shehu Ibrahim ya rubuta a cikin diwani. To idan har Shehu Ibrahim da ya yi wannan maganar a cikin Attibiyan, shi ma an zo daga baya ana ta hakikin littafinsa, to ina kuma ga shi wanda ya zo ya riska na zamanin da yake bayansa? Ta haka fanni na tahqiqi fanni ne sananne, cewa an samu nuska al'asliya wanda ita ce aqrab ilal mu'allif, wanda an tabbatar da cewa ita ce ake ga ta fi kusa da abin da mawallafi yake nufi. Wannan abu ne sananne a ilimi, kuma baya nufin cewa abin da makiya ɗariƙar Tijjaniya suke faɗa akan Jawahirul Ma'ani ya zama kamar ai saboda makiya ɗariƙar Tijjaniya sun matsawa Jawahirul Ma'ani, don haka ana so ita kanta a ce akwai. A'a, ba wannan bane maganar. Maganar yan izala wannan ba wanda yake da lokacin ɓata lokaci akan maganganunsu. Mu maganar da muke yi, yan Tijjaniya suna tsabtacewa abubuwan da za su jingina wa Shehu Tijjani. Wannan shine maudu'in mu, amma ba wai tunanin cewa wai wani Dan izala yana sukan Jawahirul Ma'ani ko yana magana akan Jawahirul Ma'ani, wannan sun yi shekara sitai su suke da lokacin tattaunawa akan wannan magana. Akan abin da mu muke nufi shine muna magana akan 'yan Tijjaniya su yi taka tsantsan daga mutanen da za su na zuwa kawai su shararo labari. Mutum ya zo ya ce ma ai Shehu Ibrahim, ai koko Shehu Tijjani, ai a lokaci kaza ya yi kaza ko abu kaza ya faru. Shine muka ce idan mutum ya faɗi wannan, a ce daga ina ya samu. Mu muna magana tsaftacewa abubuwan da ake jingina wa Shehu Tijjani ne, amma ba wai maganan cewa wai yan izala. Ai maganan abin da nake so su fahimta, tsaftacewa maganganu na Shehu Tijjani da ƙoƙarin tabbatar da su, shine muka ce tun zamanin Shehu Tijjani aka fara. Bayan wafatinsa, a Sheikh Al-Muqaddam Muhammad Al-Misri Al-Miknasi ya yi maganganu da yawa akan Al-Ifada ta Sheikh Muhammadu Tahir Sufiyani, wanda ta ruwaito maganganun Shehu Tijjani ne. Shi a Sheikh Muhammadu Al-Muqaddam Al-Misri yana daga almajiran Shehu, wanda ya ce akwai buƙatar a yi tankihin littafin Ifada, ba duka abin da yake cikinta ne ya kamata a jingina wa Shehu Tijjani ba. Sannan na ce a Sheikh Ibrahim Arrayyahi, ɗaya daga cikin almajiran Shehu Tijjani, yana da littafin Mubrid Sawarim wal Asinna, wanda a ciki ya yi magana akan Jawahirul Ma'ani, duk da ya kira shi ne ma da littafin Manaqib na Shehu Tijjani. Akwai buƙatar lalle a duba shi da kyau shi littafin Jawahirul Ma'ani. Yana cewa mawallafinsa Allah ya karɓi rayuwarsa, yana ƙoƙarin tantance abin da yake cikinsa, saboda akwai abin da ya karɓo ne daga waɗansu mutane daban, ba kai tsaye ya ji daga Shehu Tijjani ba ne. Wannan almajirin Shehu Tijjani ne ya faɗa. Sannan na ce a bayansu an samu irin su a Sheikh Ahmad Sukairaj Al-Ayyashi, ya rubuta Jinayatul Muntasib Al-Ani fi ma nusiba bil Kazib an Sheikh Ahmad Tijani, wanda daga baya ga irin su Maulana Sheikh Ibrahim ya yi littafin At-Tibyan wa Tabyin ala Tijaniyyati wa Tijaniyyin. Sannan daga baya aka samu irin su Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, suka zo suka wallafa littafin At-Takfir da kuma littafin Al-Mughir ala Shubuhat. Dai haka dai ga su nan littattafai daban-daban wanda an wallafa. Duk wanda ya ce sai yanzu ne 'yan Tijjaniya suka fara irin wannan maganganun, kawai jahili ne shi, kuma jahili ba ya da magani, ba da ba jahilci ba, jahili ba ya da magani, kawai sai Allah. Allah ne kaɗai zai iya maganin matsalan jahili. Shi ba ka da yadda za ka yi da shi. Idan jahilci ya sa mutum ya faɗa ya ce yanzu ne 'yan Tijjaniya suka fara wannan, to sai a ce Allah ya ba shi lafiya, jahili ne bai sani ba. Amma wannan mubadara ce wanda an daɗe ana yin ta. Sannan abin da zan faɗa akan Jawahirul Ma'ani har wa yau, cewar akwai abubuwa da yawa a ciki da ake suka. Wannan ba yana nufin cewa abin da mutane suke sukan nan shine abin da ake nufi bai inganta cikin Jawahirul Ma'ani ba. Zan ba da misali, mashhurin abin da aka fi sukan Jawahirul Ma'ani da shi a cikinsa, kamar da su makiya suke faɗa, an ce Salatul Fati ta fi Ƙur'ani. To wannan maganan cewa an ce Salatul Fati ta fi Ƙur'ani a cikin Jawahirul Ma'ani, ai an daɗe ana tattauna ta. Shekunnai da yawa sun ba da amsa. Zan faɗi kalma takaitacciya akan abin da Maulana Asheka Sharif ya faɗa a cikin littafin Almugiyar. Yana ba mu wani au, yana cewa idan za mu yi aiki da tunani da hankali, za mu ga cewa a cikin Jawahirul Ma'ani akwai gabar da Maulana Sheikh Ahmad Tijani yake magana akan Salatul Fati, sai yake cewa mutum ya samu Ismullahil Azam, idan ya ja Ismullahil Azam kafa ɗaya, abinda zai samu na daraja da lada ya ninka ya karanta Salatul Fati sau 70,000, sau 70,000 idan ya samu Ismullahil Azam. To sai Maulana Asheka Sharif yake cewa shin Ismullahil Azam daga ina yake? Ismullahil Azam daga cikin Alqur'ani ne ko? Kamar yadda aka faɗa kan Asif bin Barkhiya, inda go ilmun minal kitabi, ilmun minal kitabi. Da haka Ismullahil Azam wani juz'i ne, wani abu ne daga cikin alkitab. Idan mu za mu yi maganan Ismullahi Azam yanzu a zamanin Sayyidina Rasulullahi, to zai zama ismi ne a cikin Alkur'ani Allah ya baka. To sai Maulana ya ce idan har wani layi ɗaya ko kalma ɗaya ko kalma biyu a cikin Alkur'ani za ta fi Salatul Fatihi sau 70,000, in ji Shehu Tijjani.
To yaya za a yi kai tsammanin idan kalma ɗaya biyu, tunda ismul azam ɗin nan ko ina alƙur'ani zai iya zama ismul azam. To idan har kalma ɗaya biyu cikin alƙur'ani ta fi salatul fatihi sau 70,000, inji Shehu Tijjani, to yaya kuma za ka ce mai faɗan wannan magana zai ce salatul fatihi ta fi alƙur'ani sau 6,000 ko sau 600,000? Sai ce ka san wannan abun ba zai yi ba, lalle akwai abin da ake nufi, wanda a ƙarshe ce hakikanin abin da ake nufi ɗin nan da maganan salatul fatihi tana in ka karanta ta sau ɗaya tana daidai da adadin saƙon alƙur'ani. Ya ce magana ce akan shi makarancin alƙur'ani. Kuma shi Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, ya kafa hujjoji da ayoyin alƙur'ani, ya ce akwai makaranta alƙur'ani wanda in sun karanta ƙur'ani kwata-kwata wa'annan ƙur'anin ma tsine musu yake. Har ya bada misali da ayoyi irin su wani likulli afakin asim yasma'u ayatul lahi tutla alaihi summa yasirru mustakbiran ka allam yasma'a wa bashirhu bi azabin alim wa iza alima min ayatina shay'an ittakazaha huzwa, zuwa ƙarshen ayoyi makamantan wa'annan. Shehu Tijjani ce to mutumin da zai karanta alƙur'ani ya saba wa alƙur'ani, ƙur'ani ya tsine masa, ai gare yayi salatin annabi, saboda shi salatin annabi mutum komai zunubinsa idan ya yi salati Allah zai karɓa salatin, sai ya gyara masa zuciya, sai ya ci gaba da karatun alkur'ani. Amma a ƙarshen maganar Shehu Tijjani sai ke cewa afdalu zikri tilawatul qur'ani ko qira'atul qur'ani, mafificin zikiri shine kawai mutum yayi karatun alkur'ani. Ya raba makarantar alkur'ani kashi huɗu, kashi uku ya ce karatun alkur'ani a wurinsu ya fi kowane irin salati, ya fi kowane irin zikiri. Kashi na ƙarshe shine mai saɓan Allah da ya ƙi ya daina saɓan Allah kuma yana karatun alƙur'ani. Shine Shehu Tijjani ya ce wannan kam gare ya yi salatin annabi. To ana magana ne wanda mun faɗa ba sau ɗaya ba, har Sheikh Muhammad Al-Khalifa yana da urjuza mashhuriya wanda ya mata suna da Al-Murhifatul Qutta, wanda yi wa Ibnu Mayabal Jukanni raddi a cikinta, yana faɗa wa zakarar gabiyu min taswirihi wa qub'i ma alifahu ko allafahu a wata nuska ɗin min jawrihi alal imam al-kummal al-a'yani shaykh Tijani manba'il irfani bi annahu faddala wirdahu ala ayi kitabillahi jalla wa ala, wa zaka qaulun jaa bisdira'ihi lil awliya wa shiddati ibtira'ihi, wa shaykhuna zalika ma satarahu fi kutubihi kalla wala zakarahu, lakinnahu qala salatul fatihi bi haqqi lakin lahu aw janihi an amrihi wa nahyihi qad sharada khairul lahu, wa zaka amrun warada fi la'ani kulli mustaqinin kasi'in fi qawli khairil kalki rubba qari'in falyatadabbar ma ilayhi zahaba imamuna man lil ulumi intasaba falam yakun tafdilu lillazi tuli bal hasaba tali fazalika jali. Ba ana maganan fifitan ne akan abin da ake karantawa ba, ba ana magana tsakanin harufa na salatul fati da harufa na alkur'ani ba, bal hasabat tali, ana magana shi makarancin ne, shin yaya yake, akan sa ake magana. To wannan ita ce ina jin maganan da aka fi jan hankali, wanda ita ba ma kwankwanto cewa a cikin Jawahirul Ma'ani take, kuma ko a cikin Annuskatul Asaliya ba mata ba a kawo ta, muna da abin da za mu faɗa a kanta. Mu muna magana ne akan wasu abubuwa daban, irin su al-maqsadul amadi, su wani alkanzul madfun da wasu abubuwa da ake jingina wa Shehu Tijjani. Muna magana ne akan irin waɗannan abubuwa. Idan kuma magana akan littafin manaqib zai zama shine abin radi, ai dan salafiya ba akan Jawahirul Ma'ani ya kamata ya magana ba. Shi daga nasa littafin ga irin su al'uqudud duriya, wanda a ciki akwai maganganu na kafirci. Irin waɗannan maganganun ne ya kamata a ce shi ya zo yana ƙoƙarin ya zai ya tsaftace. Amma wannan kayanmu ne, mu muna magana ne a da'irar mu a cikin gidanmu, ba wai muna magana ne a wajen gida wai muna tunanin wai wanda bai yadda da mu ba ya dawo ya yadda da mu. A muna so ne mu tsarkake maganganun da ake jingina wa shehunmu, mu faɗa wa duniya cewa shehi ne da ya gina akan alkitabu wa sunna, yake kuma gudanar da tsarinsa akan shari'ar musulunci. Don aka ƙaryar maƙaryata da tatsuniyoyin masu tatsuniyoyi, Shehu Tijjani bari'un an'a wala alaƙata lahu biha. Da haka duk wanda ya zo da waɗansu turrahat da wasu kurafat ya jingina wa shehu, to lalle wannan maganan mu ba karɓaɓɓiya bace a wajen mu. Don haka ba wai magana ne akan cewa Ai Jawahirul Ma'ani yanzu an gano kawai za a yi condemning ɗinsa bane. Wal iyaz billahi, wanda ya faɗi wannan magana zai iya zama salbu ne a cikin ɗariƙa a iya fahimta ta, ba don komai ba, wanda har zai tuhumi Maulana Sheikh Ali Harazimi Burada akan cewa abin da ya kawo daga Shehu Tijjani abin ayi condemning ɗinsa ne gaba ɗaya, wannan abin tuhuma ne a cikin ɗariƙa. Idan kuma maganar sufanci ake da kasan fahimtar maganganu na sufanci, za ga mutum ya zo yana buga ƙirji, za mu fito da Jawahirul Ma'ani, za mu karanta. Zai ɓata kansa lokaci ne kafin ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya karanta, ya ɗauko Madarijus Salikin na malaminsa Ibnu Qayyim al-Jawziya ya karanta, ya ga ko zai iya gamsar da almajiransa, wanda shine littafin da Halifa Sunusi ke karantawa, wanda har da yawa wasu daga cikin yan uwa sun ma jahilci haƙiƙanin menene shi Halifa ma yake nufi da wannan karatun, wanda karatu ne ana nufin a nuna wa duniya cewa idan ana rigima da salafiya da sufaye akan wasu abubuwa, to ai ya kamata 'yan salafiyan wannan lokacin a mai da tunaninsu a nuna musu cewa manyan malaman su Ibnu Qayyim sun yi rubutu a fagen sufanci, me yasa ba sa karantar da mutane? Wanda karantarwa da fahimtar abin da yake cikin Madarijus Salikin zai taimaka musu su fahimci abin da suke faɗa da shi a cikin irin su Jawahirul Ma'ani din da sauran littattafan sufaye. To lalle fa shahida shahidun min ahliha, wanda ya kamata su iya ganewa abin da yake cikin wancan littafi din, wanda shi ma ya fassara littafin Sheikhul Harawi ne wanda ya yi Manazilus Sa'irin, wanda asalin littafin akan ma'anan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ne, ya sa mai suna Manazilus Sa'irina fi ma'ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi kuma Ibn Qayyim ya zo ya yi Madarijus Salikin ila Manazilus Sa'irin fi ma'ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, da dai sauran abubuwa makamantan wannan. Da haka gaskiya ba mu da lokacin tunanin wai yaushe wani ɗan salafiya ko ɗan izala zai zo ya yadda da Jawahirul Ma'ani. Mu abin da muke itikadi, Shehu Tijjani ko a cikin Alkur'ani aka kama sunansa aka ce musu su bi shi, wallahi ba za su bi shi ba, saboda dalilan mu da yawan gaske da muka dogara da shi. Ba wai magana sun saba wa Shehu Tijjani ne akan maganan menene zan iya cewa magana ta ilimi ko abin, a'a, magana ne kawai na waɗansu dalilai daban, wanda muna roƙon wanda Allah zai shirye ya shiryar, wanda ba zai shiryu ba kuma to Allah ya nesantar da mu daga gubansa da kuma cutarwarsa. Za mu wadatu da wannan. Shine ɗan ƙarin haske na akan maganan Jawahirul Ma'ani da batun annuskatul asaliya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.